Tuma sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Zai ku ji irin yadda 'yan ta'adda suka sake kuskuren kai wani mummunan hari sansanin sojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma inda a wannan harin da suka kai, su suka kai harin, amma kuma su da ƙarshe su ne suka gudu suka jefar da makamansu da kuma baburansu, sakamakon irin yadda za ku ji sojojin Nijar sun kashe 'yan ta'adda sama da mutum 30 tare kuma da kama wasu daga cikin 'yan ta'addan. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda 'yan ta'adda a yankin ƙasar ta Mali, wato 'yan ta'addar JNIM da kuma 'yan tawayen FLA, suka bayyana akan cewa su ne dai suka kai waɗannan munanan har-hare da aka kai a safiyar ranar Asabar a cikin ƙasar ta Mali, kuma wanda har yanzu, har kawo yanzu lokacin haɗa muku wannan rahoton, ana can ana ci gaba ne da gwabza yaƙin tsakanin gwamnatin sojin ƙasar ta Mali tare da haɗin gwiwar Africa Corps na Rasha da kuma 'yan tawaye game da 'yan ta'adda, inda 'yan ta'adda sama da mutum 1000 ne dai suka farmaki sojojin ƙasar ta Mali ɗin, inda suke yunƙurin ganin dole dole sai sun raba ƙasar biyu, so suke saga su ma suna da iko a ɓangaren arewacin ƙasar, wanda kuma a halin da ake ciki fa yanzu tabbas 'yan ta'addan da 'yan tawayen suna nan suna ci gaba da kutsawa, inda a wani ɓangaren suke fin ƙarfin sojojin, duk da sojojin ƙasar ta Mali ɗin suna, za ku ji irin yadda suke kashe 'yan ta'addan kamar babu gobe. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙasar ta Amurka a karon farko ta dai ba wa Nijar ɗin tallafin kayan sojoji da kuma wasu makamai a yunƙurinta na ganin ta haɗa dangantaka mai ƙarfi tsakanin Amurka da ƙasar ta Nijar, inda Amurkan ta bayyana akan cewa ita fa a halin da ake ciki a yanzu tana goyon bayan duk wani shugaban ƙasar da al'umma suke so, don haka ita yanzu babu ruwanta da maganar dimokuraɗiyya ko mulkin soji, ita yanzu take ta ga ta haɗa kai da Nijar gurin tallafa mata gurin bunƙasa tattalin arziki da kuma amfani da sojoji a cikin ƙasar ta Nijar. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan tasha, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Halin da ake ciki dai, bayan wasu munanan hare-hare da 'yan ta'adda suke yawan kaiwa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, to sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji ko sun kai harin, su ne dai da ƙarshe ake kashewa kuma suke kwashen kashinsu a hannu. In ba ku manta ba, a 'yan satuttukan da suka gabata, 'yan ta'adda sun kai wasu munanan hare-hare sansanin soji da kuma filin jirgin sama Hamadu Diori da niyan su ga sun je sun tarwatsa wannan gurin, saboda sun san cewa tabbas akwai ma'adanai game da kuma tarin makamai da gwamnatin Nijar take jibgewa a wannan yanki na jihar ta Niamey. Sannan kuma kazalika dai suka ƙara kai wani munanan hari yankin sansanin soji da ke a Turundi. Sai dai kuma a wannan harin da 'yan ta'addan suka kai sun kwashi kashinsu a hannu, inda sojojin Nijar akalla sun kashe 'yan ta'adda sama da mutum 30 tare da ƙwato wasu muggan makamai. Inda harin da 'yan ta'addan suka kai sansanin sojin da ke a Turundi, sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda wanda adadin su ya haura sama da mutum 30, banda iya 'yan ta'addan da suka gudu da munanan harbin bindigu a jikinsu, banda kuma waɗanda suka gudu suka zubar da makamansu. Wai yanzu 'yan ta'adda ne har suke iya gudu suke zubar da makamansu. Gaskiya masu sauraro, ku jinjina wa sojojin ƙasar ta Nijar. To amma wai me yasa a cikin 'yan kwanakin nan 'yan ta'adda suke yawan kai har-hare ga sansanin soji? Domin hakan ma fa yana yawan faruwa a ƙasar ta Najeriya, inda 'yan ta'adda ma suke yawan kai har-hare sansanin sojoji a ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci. Sannan kuma ga irin yadda 'yan ta'addan suke yawan kai har-hare a ƙasar ta Nijar, ga kuma irin yadda 'yan ta'addan suke yawan kai har-hare a ƙasar ta Mali. To sai dai kuma har-haren da 'yan ta'adda suke yawan kaiwa cikin ƙasar ta Nijar kwata-kwata ba sa samun nasara, domin Allah yana goyon bayan gwamnatin sojin Nijar, inda Allah ke yawan ba wa sojojin Nijar nasara idan 'yan ta'addan suka kai hare-hare. Za ka ji ko da kuwa an kashe, baya wuce ka ji an kashe mutum 5 ko mutum 10 daga cikin sojojin Nijar, inda su kuma sojojin Nijar ɗin sai dai ka ji sun kashe 'yan ta'adda sama da mutum 50. Domin fa a halin da ake ciki yanzu a yankin jihar Tillaberi, sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda waɗanda har yanzu an kasa tantance iya adadin 'yan ta'addan da sojojin Nijar ɗin suka kashe, saboda wasu an tarwatsa su, wasu sun taka bam sun tarwatse, wasu ma ba za a iya tantance iya gawakinsu ba, wasu kuma ga su nan tsirara saboda irin harbin bindigu da sojojin Nijar ɗin suke musu cikin ƙwarewa. Sannan kuma haka zalika dai, shin masu sauraro, wata ƙasa ce shin Suwa kuke zargin suna da hannu a kai waɗannan munanan hare-hare da ake yawan kaiwa zuwa ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Mali? Shin wasu ƙasashe kuke goyon baya? Shin kuna ganin cewa eh tabbas irin zarge-zarge da gwamnatin Nijar take yawan yi wa ƙasar ta Faransa, shin kuna ganin eh tabbas ƙasar ta Faransa tana da hannu gurin kai munanan hare-hare zuwa ƙasar ta Nijar? Domin idan kuka yi duba da irin hare-haren da 'yan ta'adda suke yawan kaiwa Nijar, za ku samu hare-haren kamar da biyu ake kaiwa. Me yasa 'yan ta'adda suke da burin ganin dole-dole sai sun tarwatsa sansanin soji da ke a Niamey, sai sun tarwatsa filin tashi da saukan jiragen sama na Madiori da ke a Niamey ɗin? Saboda me? Saboda akwai tarin muggan makamai da jirage marasa matuƙa da makamashi na uranium da ake tacewa daga cikin sinadaran uranium da dai sauran wasu abubuwa. Sannan a nan ne kuma sojojin Rasha suke jibge da makamansu da sojojin Nijar da kuma wasu muggan makamai. A halin da ake ciki dai, haka zalika a yankin na Tawa, inda nan ma sojojin Nijar ɗin su ƙara samun wasu nasarori gurin kashe wasu 'yan ta'adda tare kuma da kama wasu waɗanda ake zargin cewa suna tallafawa 'yan ta'adda ne. Sannan a halin da ake ciki fa, gwamnatin Nijar tana ƙara gargaɗin al'ummar ƙasar ta Nijar da babban murya, musamman ma ɓata gari na Nijar waɗanda suka je suka haɗa kai da 'yan ta'adda suna yawan kaiwa 'yan ta'adda man fetur. Gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa tana aiki babu dare babu rana, domin tabbas a halin da ake ciki wannan sabon aiki da ta fitar gurin hana kaiwa 'yan ta'adda man fetur ba ƙaramin tasiri yake ba, domin a halin da ake ciki 'yan ta'adda suna can a cikin dazuka sun rasa ya za su yi da rayukansu saboda an toshe duk wasu hanyoyi da suke samun man fetur. Kuma tabbas gwamnatin Nijar ba ƙaramin dabara ta yi ba da ta hana jigilar man fetur ga 'yan ta'adda. Dama an riga da an san cewa suwa suke kai 'yan ta'adda man fetur ɓata gari ne daga cikin mazauna ƙasar Nijar. Akwai ɓata gari waɗanda sun sayar da ƙasarsu saboda kawai su ga sun tara duniya, suke kai wa 'yan ta'adda man fetur da magunguna. To a yanzu fa gwamnatin Nijar tana ci gaba da gudanar da aiki ne lungu da tsako. Tana ci gaba da gudanar da aiki ne lungu da tsako domin ganin 'yan ta'adda ba sa samun man fetur. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki dai, bayan irin munanan hare-hare da 'yan tada ƙayan baya suke yawan kaiwa zuwa cikin ƙasar ta Mali. A halin da ake ciki dai an shafe kwana 2 ana gwabza faɗa tsakanin sojojin ƙasar ta Mali da kuma 'yan ta'addan JNIM game da kuma 'yan tawaye. Rikici ya sake barkewa ne a Mali tsakanin sojojin ƙasar da ke samun goyon bayan sojojin hayar Rasha da kuma mayaƙa masu iƙirarin jihadi na JNIM da ke ƙawance da 'yan tawayen Abzinawa, bayan da suka kai hare-hare sansanin sojoji a ƙarshen mako, abin da ya sake haifar da barazana ga shugabannin ƙasar ta Sahel da ke fama da rikici. A wata sanarwa da rundunar sojin Mali ta fitar, ta ce hare-haren sun shafi garuruwan Anefis da Aguelhok da kuma Gao da ke yankin arewacin ƙasar ta Mali da kuma Sevare da ke tsakiyar ƙasar, sai kuma Kéniéroba da ke kudancin ƙasar, wanda a yanzu a halin da ake ciki 'yan tawayen da 'yan ta'addan suna yawan kai zafafan hare-hare ne da niyyar ganin dole-dole sai sun ƙwace iko a cikin ƙasar ta Mali. Zuwa tsakar ranar jiya Lahadi, 'yan tawaye ke ci gaba da iko da garin Anefis, sannan kuma akwai wasu sojojin ƙasar da suka tsere da su, wato 'yan ta'addan sun garkuwa da wasu sojojin ƙasar ta Mali a halin da ake ciki. Sannan haka zalika su ma mazauna garin Gao sun ce sojoji sun datse dukkanin hanyoyi, ba wanda ya iya fita daga gida da kuma ƙarar fashe-fashe da suke ji. A garin Sevare, wani mazaunin garin ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa sun ji ƙarar wasu fashe-fashe da safiyar jiya. Sai dai ba sake samun tashin rikici a yankin tsakiya da kudancin Mali ba a jiya, wato a jiya Lahadi, yayin da wasu majiyoyi suka shaida wa Reuters sun ga jerin gwanon motocin soji ɗauke da makamai sun shiga birnin Bamako, babban birnin ƙasar, wanda ake ganin sun fito ne daga makwabciyar ƙasar. Bayanai na nuna cewar an hana wasu jiragen sama masu saukar ungulu na sojin Mali sauka a wani sansaninsu bayan da suka kai ɗauki ga waɗanda suka samu rauni a sanadiyar hare-hare, inda a halin da ake ciki 'yan ta'addan suke da burin ganin cewa dole-dole sai sun raba ƙasar biyu, su ma suna da iko, ko kuma dole-dole sai sun ƙwace iko daga gwamnatin ƙasar ta Mali ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita, inda a halin da ake ciki mayaƙan JNIM da ke da alaƙa da Alƙa'ida sun yi iƙirarin kai hare-hare kan wasu sansanin Mali, ciki har da sansanin soja 7 da kuma gidan yarin birnin Bamako, inda 'yan ta'addan suka bayyana kan cewa su ne dai suka kai waɗannan munanan hare-hare. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta JNIM ta fitar, ta ce ta kuma ƙwace iko da sansanin sojoji guda uku. Sojoji da sauran jami'an tsaro a ƙasar sun tabbatar da hare-haren na ranar Asabar, wanda suka ce haɗin gwiwa ne tsakanin mayaƙan Abzinawa da kuma na JNIM. Ko da yake ƙungiyoyin biyu sun yi wani mummunan rikici a tsakaninsu 'Yan makonnin da suka gabata sakamakon bambancin ra'ayi game da makomar ƙasar, amma sun ajiye rashin fahimtar su a gefe guda inda suka ci gaba da kai hare-hare. Sabon harin na zuwa ne mako guda kacal bayan harin da suka kai sashen ƙasar da ya ajalin ministan tsaro kacokan. Duk da yake rundunar sojin ƙasar ta ce dakarun sun mayar da martani yayin harin, amma dai bata yi cikakken bayani game da ikirarin 'yan ta'addar na ƙwace iko da wasu sansanin soja ba. A cikin sanarwar da 'yan ta'addar suka fitar, sun ce har yanzu ana ci gaba ne da gwabza yaƙi, ana ci gaba da gwabza rikici tsakaninsu da sojoji a yankin Anefis, gari na ƙarshe da sojoji ke riƙe da ikonsa a cikin arewacin ƙasar ta Kidal, inda suka bayyana akan cewa suna nan akan bakansu har sai sun samu nasarar ƙwace iko da yankin na Anefis kamar yadda suka ƙwace a yankin na Kidal. Tabbas a halin da ake ciki ƙasar ta Mali, masu sauraro, tana matuƙar gagarumin buƙatar addu'a, duba da irin yadda 'yan ta'addan ke ci gaba da kai zafafan hare-hare a cikin ƙasar, inda suka bayyana akan cewa suna da yunƙurin ganin sun ƙwace iko ne a cikin ƙasar ta Mali tare da shimfiɗa tsarin shari'ar addinin Musulunci a cikin ƙasar. Wai 'yan ta'adda ne suke kira ga al'umma kan cewa su zo su goya musu baya domin ganin sun kifar da gwamnatin Assimi Goita. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Amurka da Nijar, inda Amurka ta sanar da kai wa Nijar tallafin kayan soji karon farko tun a shekara ta 2023 da suka datse hulɗa. Amurka ta sanar da kai wa Nijar tallafin kayayyakin soji a karon farko tun bayan da su Abdurrahman Tchiani suka samu nasarar kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum a watan Yulin shekara ta 2023, inda aka raba gari tsakanin Amurka da Nijar. To sai dai kuma a cikin 'yan kwanakin nan kuma ofishin jakadancin Amurka a Niamey ne ya sanar da haka a cikin wata sanarwa mai ɗauke da kwanan wata 26 ga watan, wadda ya wallafa a shafinsa na S a ranar Juma'a, inda ya bayyana kan cewa sun kai wa sojojin Nijar tallafin kayan aiki waɗanda zai taimaka musu gurin kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro da ya jima yana addabar ƙasar. Sanarwar ta ce Washington ta aike da kwantena 9 maƙil da kayayyakin ayyukan soji wanda darajarsu ta kai dalar Amurka miliyan 2.300. Kayayyakin sun ƙunshi kayan sawa na dakarun da rigunan kariya da kuma magunguna. Wannan na zuwa ne bayan ganawar da wakilan ƙasashen Amurka da Nijar suka yi, inda dukkan ɓangarorin suka amince da ƙarfafa alaƙa a ɓangarorin tsaro. A 'yan makonnin da suka gabata, Amurka ta aike wa Najeriya makamancin wannan tallafi, sai dai na Nijar ɗin ya fi zuwa da mamaki, kasancewar tun bayan da sojoji suka karɓi ragamar ƙasar ake ganin tsamin dangantaka tsakaninsu da manyan ƙasashen duniya irin su Amurka. To sai dai a iya kiran wannan wani sabon yunƙuri na Niamey don maido da alaƙa da wasu ƙasashe, wanda ake ganin cewa Amurka tana da burin ganin ta dawo da hulɗa na kud da kud tsakaninta da ƙasar ta Nijar, inda al'umma a Nijar ɗin wasu ke ganin cewa kamata ya fa gwamnatin Nijar ta mai da hankali sosai kuma da ci gaba da sanya idanu, kada ta sake ta ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da Amurka, saboda kowa ya riga da ya san wace ce Amurka, saboda kada su musu shigo-shigo ba zurfi, domin duk wanda ya ce baya son ka kusan sama da shekaru 3 kuma a yanzu ya dawo ya ce yana son ka, to fa gaskiya kamata a duba lamarin. Inda a nata ɓangaren Amurka na ganin cewa ƙasar Rasha tana ci gaba ne da mamaye wasu yankuna a yankin Afirka ta Yamma, shi yasa Amurka take son ita ma ta ga ta dawo da hulɗa tsakaninta da Nijar da kuma Mali da Burkina Faso, kamar yadda tuni dai ƙasar ta Rasha ta riga ta samu amincewar waɗannan ƙasashe guda uku kuma suke ci gaba da ƙulla mu'amala, inda a yanzu Amurka ta fara nuna ita ma tana so ta ga ta ƙulla alaƙa na kud da kud, wanda in ba ku manta ba ko a kwanakin baya Amurka ta turo wata tawaga daga ƙasar tata inda suka kawo ziyara wasu ƙasashe a yankin na wasu ƙasashe a cikin ƙungiyar ta AES, wanda kuma suka bayyana kan cewa suna goyon bayan sojoji da suke mulki tunda 'yan ƙasa sun nuna suna son sojoji. Don haka su Amurka a matsayin su nawa da za su ce ba za su goyi bayan mulkin soji ba. Amurka ta bayyana kan cewa tana goyon bayan mulkin sojoji da ke wakana a Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso. To amma shin masu sauraro, ya kuke ganin mu'amalar Amurka da waɗannan ƙasashe guda uku? Shin kuna goyon bayan Amurka? Shin kuna goyon bayan ƙasashen nan guda uku su ƙulla mu'amala mai ƙarfi tsakaninsu da Amurka, ko kuma a'a kuna ganin kamata a yi taka tsantsan? Muna so masu sauraro don Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin tsakanin ƙawance da ke shirin ƙulluwa tsakanin Amurka da kuma ƙasashen AES.